الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marece na Asabar 17 ga watan Safar a shekara ta 1445, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 9 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 187. In ba a manta ba dai muna karatu cikin Kitabul Buyu. Makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen babu taharimi bai'ir rutabi bitamri illa fil araya. Haka ne? Da haka yau za mu tashi babi bai biye masa. Mala ya ce babun man ba'a nakhalan alaiha samarun. Babin da yake bayani akan wanda ya sai da bishiyar dabino mai ɗauke da ‘ya'ya. Shin cinikin ya yi ko bai yi ba? Shin ya aikata daidai ko ya yi kuskure? Shine abin da za mu ji. Hadisi mai lamba ta 991, hadisu Abdullahi Ibn Umar, hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man ba'a nakhalan, duk wanda ya sai da bishiyar dabino, faqad ubirrat, wacce an riga an yi mata kilili. An gane ko? An mata kilili. Kilili shine barbarar dabino da dabino. Manoman dabino sun san yadda suke masa aure ko barbara. A ciri namijin dabino a haɗa da na macen, a ciro ganyen wancan a zo a ɗaura a jikin wannan. Wannan shine kamar barbarar dabino, shine abin da ake kira da kilili. An gane ko? Shine abin da a Larabci suke ce da shi albarru. Da haka duk wanda ya sai da dabino wanda an riga an yi wa dabinon kilili, barbarar dabino, wanda Annabi ya zo ya tarar mutanen Madina suna yi, sai ya ce da su kar ku yi, Allah shi zai ba da ‘ya'ya. Shi kenan sai ba su yi ba. Da kuma ba su yi ba a shekarar sai dabinan bai yi ba. Sai suka zo suka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mun kasance mune wa dabinan mu barbara, mune masa kilili, amma ka hana mu, kuma gashi dabino ya ƙi. Sai manzo Allah ya ce antum a'lamu bi umuri duniyakum, ku kuka fi ni sanin al'amuran duniyar ku, ma'ana ku je ku ci gaba da yi. Abinda wannan yake nunawa, abubuwan da ba su saba wa addini ba na al'ada ba laifi ba ne in mutane sun yi kayansu. An gane ko? Kuma shi gano cewa in an haɗa ganyen dabino namiji da macen hakan yana sa ya yi ‘ya'ya, wannan tajruba ce, gogayya ce ta rayuwa. Ilimi iri biyu ne, akwai ilimi na littafi, akwai ilimi na yau da gobe wanda babu shi a littafi, kuma ba sa cin karo da juna. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ilimin littafi Allah ya bashi, amma ilimin yau da gobe wannan baya daga cikin abin da Allah ya turo annabi dan ya koya wa mutane. Shi yasa bai koyar da mu yadda ake noma ko yadda ake kiwo ba, a'a, wannan dabaru ne na yau da gobe. Allah yana iya bawa duk wanda ya kware ya daɗe yana yi wata dabara don ya sauƙaƙa masa. An gane ko? Kuma ana iya samun wanda ba annabi ba a wannan fagen ya fi annabi. Na ba ta an gane. A wata hikaya da ake kawowa, ba ni da tabbacin ingancinta, an ce wani Bayahudiya ya taɓa zuwa ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Bayahudiya ta ce kun ce a ƙur'anin ku komai akwai, ma farratna fil kitabi min shay wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Manzo Allah ya ce ƙwarai haka ne. Sai ta ce to gaya min Gero kwano nawa ne yake gurasa kaza? Ko gurasa kaza gero kwano nawa ne zai yi ta? Sai manzo Allah ya ce to a kirawo mai gurasa. Aka kirawo ta, sai ya tambaye ta, sai ta ce kwano kaza ne. Sai ya ce to, ta ce ai kai na tambaya. Ya ce to ai ni ma a Qur'anin an ce fasalu ahlal dhikri. To da haka waɗansu abubuwan yau da gobe ke koya maka su, ba aya ba hadisi, amma yau da gobe ta tabbatar da in kaza ya faru kaza zai faru, kuma babu cin karo da aya da hadisi game da wannan. Ina fata an gane. To da haka sau da dama za ka iya samun mutumin da ba annabi ba ya fi annabi sanin wannan. Yanzu waɗanda suke gwanayen kiwo za su iya fin sanin annabi wasu abubuwa. Yanzu misali lokacin da manzo Allah zai yi hijira daga Makka zuwa Madina, shi da Sayyidina Abubakar, kaga wahayi ake masa, amma sai da suka ɗauki Abdullahi ibn Uraiqit. Shi Abdullahi ibn Uraiqit gwanin sanin hanyar Sahara ne. Ko yanzu idan ka shiga ƙasar Nijar, in za ka tafi wani waje sai an haɗa ka da gwanayen sanin hanyar Sahara, domin ita hanyar Sahara ba irin hanyar kwalta ba ce wacce kana ganin Zaria Road, Katsina Road, Maiduguri Road. A'a, hanyar Sahara sai ka bi nan, in ba kai wasa ba idan kai ɗimuwa iska ta baje hanyar, sai kai kwana 10 a waje ɗaya kana ta kewaye. To amma gwanayen sanin hanya su sun sani duk yadda aka murɗa aka murɗo sun sani, saboda gogewa, saboda yau da gobe, saboda kuma wani ilimi da Allah ya ba su don su taimaka wa mutane don a samu sauƙin rayuwa. Ina fata an gane. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana mutanen Madina yin kilili, barbarar dabino. Daga baya kuma ya sallama musu ya ce ku je ku yi ta yin kayan ku, ku kuka fi ni sanin al'amarin duniyar ku. An gane ko? To shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sayar da dabinan da an riga an masa barbara, an gane ko? Fa samaruha lil ba'i'i, to ƴaƴan dabinan na wanda ya siyar ne, domin ya ga mai masa wahala. Yanzu bishiyar dabinan ya siyan maka, ƴaƴan yanzu ba naka ba ne, sai ka jira ya yanke ƴaƴansa, kai kuma ka ɗauki mai bishiyarka. Wannan shine rabon da babu zalunci a cikinsa, domin su Larabawa sun kasance suna cinikin bishiyoyi babu ƴaƴan. Na sayi bishiyar mangwara kaza, na sayi tushiya kaza, ina fata an gane. To da haka su suna irin wannan cinikin. To shine Annabi ya ce in an riga an yi wa bishiyar dabino kilili, wahalar barbara har ta fitar da 'ya'yan, sai aka zo cinikinta, to 'ya'yan na wanda ya siyar ne ba na mai siyan ba ne. Sai dai me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa an yashtariɗa al-mubta'u, sai dai in mai siyan ya kafa sharaɗi a farko, ya ce zan sayi bishiyar dabinanka amma fa har da 'ya'yan. To in ya ce har da 'ya'yan ka yadda, to magana ta ƙare. Me yasa Annabi ya faɗi wannan? Saboda gudun rigima. Wani zai iya zuwa ya sai bishiyar dabinan ka bayan ya ga ka gama mata wahala, sai an gama ciniki ya rikice ya ce har da 'ya'yan, kai kuma a nufin ka ban da 'ya'yan. To da haka a yi abin a warware filla filla, kowa ya san matsayinsa. Duk mutumin da ya riga ya gama wa dabinansa wahala, ya yi masa kilili, ya yi masa barbara, sai ka zo ka siya, ya manta ya sha'afa bai ce maka ban da 'ya'yan ba, to ba wata rigima da za ka yi masa, asali 'ya'yan nasa ne. Manzo Allah ya shiga tsakani ya raba gaddama. Duk irin ciniki makamancin wannan in ya faru, to babu wani ma cece kuce ko ja in ja, 'ya'yan na mai siyarwan ne. To amma in kai kuma kana so ka mallaki har 'ya'yan, to kai kuma sai ka gaya masa a yayin ciniki ku sharaɗi: wane zan sai dabinan ka, amma fa ni har da 'ya'yan nake so in siya. To nan ne in ya sallama maka, to magana ta ƙare. Almuslimuna ala shurutihim, musulmai duk sharaɗin da suka yi wa junansu dole ne su cika, illa sharɗan khalafa alkitaba aw sunnah, sai dai sharaɗin da ya ci karo da ayar Qur'ani ko ya ci karo da hadisi, wannan sharaɗin ko an yi shi bai yi ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kullu shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batilun wa in kana mi'ata shart. Duk sharaɗin da babu shi a littafin Allah kuma ya ci karo da littafin Allah, to wannan sharaɗin ɓataccen sharaɗi ne ko ya kai sharaɗi 100 kuwa.
Malamai suka ce kamar misali mutum ne ya ce zan sayan maka da jaki amma banda hawa, banda ɗora masa kaya, to me za a yi da shi? Ko mutum ya ce to gashi zan aura maka ‘yata amma fa banda saduwa, to me kenan aka yi? Ko ya ce zan aura maka ‘yata amma ba za a yi mata kishiya ba. Ai Ubangiji ya ba da dama ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wasu la ba. Duk da waɗansu malamai suka ce in ai shi ƙarin aure ba dole ba ne, in ka karɓi sharaɗi a kansa to dole ka cika. Saɓanin maganar saduwa, ita maganar saduwa wannan sharaɗi ne a me? A aure. Amma ƙarin aure, yi wa amarya kishiya ko yi wa uwar gida kishiya, wannan ba sharaɗi ba ne. Ma'ana ba dole ba ne kai a karan kanka sai ka yi. To in kai ka sassaɓa ka je ka auri 'yar mutane kuma kuka yi agreement cewa ba za ka yi mata kishiya ba, to fa ba kishiya. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da wasu daga cikin malamai suka ce ƙwarai kuwa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim ya ce a haqqu shurut an tufa biha mastahalaltum biha al-furuj. Mafi cancanta sharuɗan da dole ku cika shine sharaɗin da kuka auri mata a kansa. In dai ka kuskura kai mata sharaɗi to dole ka cika mata. Kuma wannan yana daga cikin rigingimin da sau da dama ana samu a aure. Kun san namiji in ya je neman aure duk sharaɗi yana karɓa. To fa ka san ni ba na son kaza, ba matsala. To fa ni kaza kaza, ai kakki da muke kaɗai ce my only. Kuma ƙarya yake yi wallahi. Da haka mu ji tsoron Allah, in mun san mun yi sharaɗin mu cika. An gane ko? Kuma ba laifi ba ne yin aure bisa ga sharaɗi. Annabi Musa ya yi aure da sharaɗi, inni uridu an unki haka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik wa ma uridu an ashqa alayk. An gane ko? Sai ce me? Satajiduni in sha qala dhalika baini wa bainik ayyamal ajalaini qadaitu fala udwana alai wallahu ala ma naqulu wakil. Haka Annabi Musa ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai auri Ummu Salama sai da ta sa sharadi. Dan da farko annabi ya ce yana son ta, ya tura mata ya aike. Ummu Salama ta ce a banni zan yi shawara. Kwana ɗaya biyu, abin da wasu suke nema da rububi fa. Ba so ne ba ta yi ba, amma hankali ne da tunani. Kwana biyu annabi ya sake tura mata ɗan aike, wayya na ji shiru ne. Ta ce saboda dalilai ne guda uku. Dalili na na farko, ni dai ba yarinya ba ce, su kuma iyayenmu mata matsalar su, in dai za ka aure su in suna da manyan shekaru sai sun rage. In ka ga inda ake cuwacuwan shekaru sai ka zo neman mace aure. Wata tana da 'ya'ya in sun kai 10 sai ta ce biyar ne, biyar ɗin ta zabtare. In shekarunta 30 ne ta ce ita yarinya ce, shekarar tafa 25, shekarar tafa 20. Ba sa son girma in an zo neman su aure, su kuma matsalar su kenan. Mu karya sharaɗi, su kuma ojoro, kowa da nasa. To amma Ummu Salama ba wani kumbiya kumbiya, ta ce ni fa ba yarinya ba ce, ni tsohuwa ce. Manzo Allah ya ce ai ni ma ba yaron ba ne, ba shikenan ba. Ta ce to na biyu, ni fa ban saba zama da kishiya ba, ina da zafin kishi, shi yasa ni da mijina ni kaɗai ya zauna da ni har Allah ya karɓi rayuwarsa. To a nan kaga annabi bai ce mata ba zan yi kishiya ba, daman gidansa gidan kishiyoyi ne. Sai ya ce kwantar da hankalinki, zan roƙa miki Allah ya rage miki zafin kishi. Kuma sai ya mata. Shi yasa Ummu Salama duk tarihinta da zaka karanta a gidan annabi sai dai kaga an tsokane ta, ita bata taba tsokana ba. Aisha ta taba fasa mata kwano, annabi ya ce sai kin biya ta, amma ita ko bakinta ba a ji ba, saboda annabi ya mata addu'a zafin kishin ya tafi. Ta ce to sharaɗina na ƙarshe, duk inda zan je sai da ‘ya'yana, ni ba zan tafi in bar ‘ya'yana a wani waje ba. In ka yadda in taho da su, ya ce na yadda taho da su, ai maso uwa maso ɗanta. Amma kai yanzu za ka aure ta, kar ta zo da ‘ya'ya. Shi yasa za ka ga akwai Umar ibn Abi Salama, ɗan Ummu Salama ne, ta zo da shi gidan annabi. Wata rana an zuba masa abinci yana ci da hannun hagu. Annabi ya gan shi ya ce ya gulam sammillah wa kul bi yaminik Wa kul mimma yalik. Umar ibn Abi Salama dan Ummu Salama ne, agola ne ta zo da shi gidan Annabi. Akwai Zainab yar Ummu Salama, ita ma an zo da ita gidan Annabi. Ita ce ta ba da labarin yadda Annabi yake a goman ƙarshe. Idza dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadana shadda mi'zarahu wa ayqaza ahlahu wa ahya laylahu. Kaga agololi sun yi albarka a gidan albarka, sun rawaito mana hadisai. To da haka dai wannan shine, in mutum ya yi abu bisa ga sharaɗi, in sharaɗin nan bai saba wa shari'a ba, to dole ne ya cika. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sayi bishiyar dabino da 'ya'ya wacce an riga an yi mata kilili, ma'ana an gama mata wahala, 'ya'yan sun ɗauko nuna, to kada ya tada wata rigima ya ce 'ya'yansa ne, 'ya'ya na mai bishiya ne, shi bishiya ya siya. Sai dai fa in ya kafa sharaɗi ya ce hadda 'ya'ya kuma mai bishiya ya yadda, to wannan magana ta ƙare. An gane ko? To wannan kuma duk da magana ta zo ne akan dabino, bata takaita da dabino ba, za ta iya shiga cikin abubuwa masu yawa na cinikayyan mu a yau. Mutum ne zai sai mota ƴar kwatano, sai an yo masa oda, an je kawo masa, sai kaga an cire masa safaya taya, an cire masa rediyo, an cire masa kaza, duk an tsiraita ta, kuma daga baya a dawo ana siyan masa. Wannan zalunci ne. Duk abin da aka san direct ga yadda yake zuwa, to dole ne ka kawo shi yadda yake. In an siye shi, ya za a yi ma mutum ya sai mota babu rediyo a cikinta? In dai wacce take zuwa daga waje ne, da rediyon ta take zuwa. To amma idan wacce take an riga an hau ne, taka ce za ka siyar, to kana da dama ka cire waɗannan abubuwa, domin asali waɗansu su kai kasa da kanka. In kwa mai siya yana so ya siya har da su, to sai ya kafa maka sharaɗi: na sai motar nan taka, amma da safaya tayarta, da rediyonta, da lambarta, da kaza da kaza, komai ya faɗa maka. In ka yadda shi kenan, in baka yadda ba, to kai kuma sai ka ce ni ban yadda ba. To kila a nan in ya ga yana so ya siya, in ya ga baya so ko yana neman ragi, to kuma sai ya ce to ni kuma na rage kuɗi kaza, tunda kaga zaka cire rediyo, zaka cire safaya taya, zaka cire lamba, kaga sai na je na yi. Ina fata an gane wannan da ire-irensa. Akwai abin da an san ana siyansa shi kadai, akwai abin da an san ana siyansa haɗe da me wasu abubuwa. Yanzu kamar rumfar kasuwa, ana siyanta da wani kaya a ciki? Ai ta tsurarta ake siya. To kawai mutum ya zo ya siyan maka da rumfar kasuwa, kuma akwai ƴan ragowar kayansa a ciki, ka ce ai har da su na siya, ƙarya kake, ban da su. Ba a siyan rumfar kasuwa da kaya a ciki. Ko mutum ya sayan maka da gida, ka ce masa ai har da tarkacen ciki ka siya. A'a, ya danganta. Akwai wajen da suke sai da gida da komai nasa, fankoki da komai, da haka ake siyarwa. Akwai wajen da ba haka su suke cinikinsu ba. To ya danganta da al'adar wajen. Yanzu idan ka je ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turawa, gidan haya da iya kayan jikinka kawai kake shiga, komai zaka samu a ciki: kujeru, fankoki, tukwanen girki, komai da komai, gado, katifa, zanin gado, komai haka ake shiga. Kawai mai haya da iya kayan jikinsa yake shiga. To kaga hayarsu daban da tamu. Mu ku a nan tsura gidan za a baka. In za ka shiga, kai za ka shiga da fankarka ka ɗaura, fenti ma sai ka yi da kanka, daman kujeru da menene duk kayanka za ka shiga da su. To idan a al'adar garinku haka ake yi, mutumin da ya shiga gidan haya da komai da komai ya tashi fita, baya cewa zan fita da su, saboda baka shigo da su ba. Kuma yadda ka gan su nan haka za ka fita ka bar su, wani ma haka zai zo ya shiga ya fita ya bar su. Kamar misalin wani lokaci ne za ka ga mutum ya je ya sauka a hotel. A hotel za a baka tawul mai kyau, a baka kaza, a baka kaza. To amma a ka'idar hotel fa ba fita ake da shi ba, na amfanin hotel ne. To amma wani sai ka ga yawa mutanen hotel sata, yar kettle ɗin nan ta dafa ruwan shayi, sai sata a jaka ya taho da ita. Wannan zalunci ne, ba taka bace. Iya kwanan hotel ka haya, banda kayan cikin hotel. Kamar jirage ne, manyan jirage da suke tafiya ƙasa da ƙasa, wasu zaka ga haka jiragen da suke doguwar tafiya, to zaka ga sanyi yana ratsa mutane a cikin jirgi, da kun shiga sai a babba ku barguna. Wani in ya zo fita sai ya taho musu da bargo. Wani lokaci suna ƙyale, wani lokaci za su gaya maka wannan bargon fa ba na tafiya ba ne. Za a baka bargo, za a baka earpiece, abin da za ka sa a kunne, a jikin kujerarka akwai 'yan rediyo ko talabijin, ka soka kana kallo.
To wasu lokutan waɗannan abubuwan ba na ɗauka ba ne, da haka mu kiyaye dan ka shiga lafiya ka fita lafiya, gudun zalunci. Kar ka je ranar lahira kana raina abu ɗan ƙanƙani sai ya hana ka shiga aljanna, sai ya zame maka alaƙaƙai. Ɗan hakin da ka raina sai ya tsole maka ido. Da haka ya kamata mu kiyaye, la tazlimuna wa la tuzlamuna. Ba a yadda ka zalunci ba, ba a yadda a zalunce ka ba. La darara wa la dirar. Wannan ita ce ka'idar musulunci, ina fata an gane. To da haka wannan kamar ka'ida ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Duk mutumin da ya sai abu, in a ɗabi'ar abun shi kaɗai ake siya, to kai ya rigima ya ce sai, ko in ya ga wani abu a tare da abun ya ce hadda shi. Yanzu kai ne ka sai mota, kawai ka je kana ɗan karkaɗe ta, ka leƙa ƙasa sai ka ga rafa ta ₦100,000, sai ka ce hadda ita. A ina, a garin ina ake sai da mota da kuɗi a cikinta? Ai da ka gani ka san ta mutane ce, kawai sai kai ciki a kamar musu da kayansu. Kamar irin masu cinikin gwanjo ne, mutum ya sai kayan gwanjo kuma ya ce wai ya tsinci dala kaza a ciki. Wannan kuskure ne. Ba magana tsintuwa a cikin kuɗi a aljihu ka ce ka tsinta, kai sarkin barayin ina ne? Sai dai in sharaɗi kuka yi da mai kayan gwanjo, na sayi kayan gwanjon nan naka, amma duk abin da na samu nawa ne, ka ban mun? Eh, ci na ban ma, shikenan. Na bata an gane. Wannan shine ka'ida. Yanzu misali akwai wani abu da yake faruwa a da can, kuma musulunci ya zo ya yi hukunci a kansa. Ko a yanzu zai iya faruwa, ka sai fili kuma sai a yi sa'a a filin naka kana haƙa rami ka tsinci gwal. To yanzu gwal ɗin naka ne ko na mai filin ne asali? To musulunci ya riga ya shiga ya raba, ya ce duk wanda ya sai ƙasa sai ya yi tsintuwa na wani ma'adanin ƙasa a cikin ƙasar, kamar gwal ko fetur ko mai, to naka ne, naka ne. Sai dai amma akwai harajin musulunci, za ka ba da 1/5. Wa firrikazi al-khumus. Duk mutumin da ya tsintuwa a filin da ya siya na wani ma'adanin ƙasa, ko ka haƙa ka ga gwal a ciki, ko a haƙo fetur, ko a haƙo diamond, ko a haƙo dukkan wani ma'adanin ƙasa, to musulunci ya mallaka maka, amma da sharaɗi za ka ba da 1/5. An gane ko? To wannan shine. To kaga ire-iren wannan ciki lafiya baka lafiya. Shi yasa zaka ga a wasu ƙasashe zaka ga mutane suna da wajaje na gwal nasu na kansu, suna da rijiyoyin fetur nasu na kansu, saboda asalin ƙasar da aka ga rijiyar fetur ɗin tasa ce. Da haka yanzu fetur ɗin nan nasa ne. In ma gwamnati ce za ta karɓa ta rinka ɗiba, to sai an yi wani agreement da shi. Domin kai yanzu dan an ga fetur a filinka ko a gidanka, ya za ka yi da shi? Baka da yadda ka iya. Rijiyar fetur fa ba rijiyar ruwa ba ce ba, bare ka ce za ka kira wani gaddi ya sa diga ya haƙa ma, ba haka ba ne ba. Aiki ne ja, na'urori ne da injina za su zo su yi aiki. To kuma kai ta yi ba za ka iya wannan ba. To kaga gwamnati in ta shigo, ba a yadda ba ita ta ƙwace maka, amma kuma ba a yadda ba kai kuma ka hana, domin abu ne wanda mutane da yawa za su amfana. To sai a yi wata ƙa'ida, a yi wani sulhu, a yi wani sasanci, me naka a ciki, me na hukuma a ciki, shikenan sai a ci gaba da amfana. Ina fata an gane. To wannan shine. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babu man ba'a nakhalan faqad ubirrat aw ardan mazru'a. Babu nahyi anil muhaqalati wal muzabanati wa anil mukhabarati wa bai'i thamarati qabla buduwi salahiha. Babin da yake bayani akan hani gaburan wannan nau'uka na cinikayya, muhaƙala, muzabana, mukhabara. To sannan kuma da hani game da siyar da 'ya'yan itace kafin su bura. Wannan mun riga mun karanta a hadisai a baya ko? Kana da damar ka siyar da 'ya'yan itaciyarka daban, kuma kana da damar ka siyar da ita kanta itaciyar daban ban da 'ya'yan. Akwai mutumin da zai ce na siyar maka da 'ya'yan mangwaron nan ban da bishiyar, da haka yanzu kawai tsinkewa za ka yi ka ban masa bishiyarsa. To irin wannan cinikin yaushe yake halatta? Har fa sai in 'ya'yan sun ɗauko nuna ta yadda ko an tsinke ba za su ruɓe su lalace ba.
Domin akwai lokacin da dukkan wani ɗa in ka raba shi da uwarsa, me zai yi? Lalacewa zai, halaka zai yi. Hatta 'ya'yan bishiya da kuke gani, akwai lokacin da in ka tsinke su daga jikin bishiyar, to sai dai su lalace, saboda ba su gama samun abin da ya kamata su samu ba daga jikin uwar na cin gashin kai. To shine Musulunci ya hana irin wannan, domin wannan kamar almubazzaranci ne. Ko da kai ka gani kana so, ra'ayinka ne zaka siya a haka, to amma Musulunci bai yarda da almubazzaranci ba. Ya za a ka sayi abin da ba zai amfana ba, ka sayi abin da zai lalace? In kuɗin sun ishe ka ne, ka ba wani mana. In kai baka da buƙata su, wasu suna da buƙata. Siyan abin da bai da amfani kuwa kamar zubar da kuɗin ne ko ƙona su. Da haka almubazzaranci ne. Wala tubazzir tabziran innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. To da haka waɗannan nau'uka na cinikayya za mu bi su daki daki mu ji me malamai suka fassara su da shi. Na farko an ce anil muhaqala. Kalmar muhaqala ma'khuzatun min al-haqal, an ciro ta ne daga kalmar al-haqalu, daga nan aka samo al-muhaqalatu ala wazni mufa'ala. Kalmar al-haqalu wa huwa zar'u, shine gona. Yana daga cikin sunayen gona ne al-haqal ko az-zar'u ko al-mazra'atu. An gane ko? Yawwa. Wa mawdi'uhu, wajen da ake noman da ita kanta da shi kansa abin da za a noma duk shine alhaqalu, wanda daga shi aka samo almuhaqalatu. Fashtuqqat minhu, da haka daga nan aka ciro kalmar muhaqala. Wal muhaqalatu, amma abin da ake nufi da muhaqala a yaren fiqhun Musulunci, hiya alhintatu fi sumbuliha, cinikin alkama a jikin zanganniyarta ba tare da an yi me, ba tare da an yanke ba. Kamar alkama, kamar shinkafa, kamar masara, kamar gero, suna jikin itacensu ba a yanke ba, a yi ciniki. To wannan shine muhaƙala. Amma cinikin a yi shi bihindatin safiya minat tibni, akan za a biya da wata alkamar amma wacce aka riga aka zirce ta, aka fitar da dattinta, aka fitar da ƙaiƙayinta. Kun fahimci wannan? Cinikin ɗan itace da wani ɗan itacen, amma wannan surfaffe, wancan kuma yana ma jikin itace ko yankewa ba a yi ba. To manzo Allah ya hana irin wannan cinikin, domin a cikinsa akwai jahala, rashin sani na keke da keke. Yanzu kai ga naka fiyo tatacce tsaftatacce an gan shi, shi kuma wannan yana jikin tumu, ba a sani ba mai kyau ne mara kyau ne, zai kai ba zai kai ba, ba a sani ba. To wannan shi yasa Musulunci ya hana irin wannan cinikayya. Da haka wannan ita ce fassara al-muhaqalatu. Na biyu al-muzabana. Mun yi maganar muzabana a baya ko? To amma za mu sake yi domin fa'ida ta ilimi. Shine ishtira'ut tamri bir rutab, cinikin dabino ɗanye da dabino nunanne, ɗanyen da yake jikin bishiya da kuma nunannen da yake me a ƙasa. Shine illa fil araya. Annabi ya hana wannan cinikin sai dai ga mai tsananin buƙata, mutumin da ya rasa abincin da zai ci, abin da ya rage masa bai wuce dabino rabin kwano ba, kuma rabin kwanon nan ba zai kai masa ko ina ba. To sai ya zo ya ba wa mai ɗanyen dabino a jikin bishiya rabin kwanon, akan shi ya bashi abin da zai ishe shi ya ci, domin nunan nan ƙimarsa za ta ninka ta ɗanyen. Za ka iya ba da nunanne rabin kwano, ɗanye a baka kwano uku. To kaga ai ka amfana. To in dai dan larura ce, manzo Allah ya hana, ya halatta wannan a babin al'araya, bai'ul araya, wanda mun riga mun yi bayanin sa a baya. An gane ko? To wannan shine al-muzabana. Annabi ya hana cinikin muzabana illa fil araya. Abu na uku shine al-mukhabara. Al-mukhabara ma'khuzatun min al-khibari. An gane ko? Wa hiya al-ardu al-layyina. Idan aka ce al-khibaru shine al-ardu al-layyina, ƙasa mai kyau mai taushi, al-qabila liz-zar'i, wacce take karɓar shuka ta ba da yabanya. Aw min al-khabiri, wasu ka ce a'a, ba daga al-khibaru ba ne, daga al-khabiru ne. Me ake nufi da al-khabiru bil kha? Suka ce wa huwa man yuhsinu harsal ardi, shine gwanin iya noma. Da aka kalmar mukhabara daga al-khabiru ne a wani kauli na malamai, ana nufin gwanin iya noma. An gane ko? Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Da aka khabir gogagge, ƙwararre, wanda ya iya. An gane ko? Daga nan ne ake cewa Allah al-khabiru. An gane ko? Bil kha'ila bil kafi.
Ina fata an fahimta. Qala nabba'ani al-alimul khabir, khabir. To da haka dai suka ce min al-khabir ne daga al-khibratu, shine gogewa da ƙwarewa da iyawa. Bahaushe ce kowa ya iya ya huta. Wa hiya al-amalu fil ardi muqabila zar'in muayyanin. To shi al-mukhabara shine kayi kwadago a gona, amma ba da kuɗi za a biya ka ba, da amfanin gonar za a biya ka. Sai a ce ka ba wa wannan gonar ruwa ko shukar ruwa har ta nuna. In ta nuna, abin ya nuna, za a biya ka da kwano kaza. Wannan shine al-mukhabara. An gane ko? Mimma yakhruju minha min az-zar'i mislu ma yakhruju fi shimal al-mazra'a. Kamar a ce ka kula da gonan nan, kai mata noma ko kai mata ban ruwa ko ka ci gaba da kula da ita har in ta yi, to duk abin da yake na yamma da gonar da shi za a biya naka ne, ko duk abin da yake arewa da gonar shine ladanka. To wannan ma annabi ya hana saboda gaibi ne. Za ka iya yin noman gaba ɗaya ka gama shan wahalar, amma wanda aka ayyana aka ce za a baka sai ya lalace. Yanzu kai ka tashi a tutar babu kenan. Kuma in mai gonar ya so ya cuce ka, ya san daman na ɓangare kaza ɗin wajen bai da kyau, sai ya ce kai min noma zan biya ka amma da abu na waje kaza. Ya san na waje kazan bai da kyau, to kaga cuta ce. Da haka za ka iya yin hidima ga gona, ka kula da ita, ka yi mata ban ruwa, ka yi mata noma, akan za a biya ka, amma ba za a ce da iya na ɓangare kaza ba, za a biya ka da kuɗi kaza, wannan yayi. An gane ko? Za a biya ka da abu ɗaya bisa kaza na noman gaba ɗaya in ya fito, wannan babu laifi. Ina fata an gane. To da haka dai wannan shine sharhi na waɗannan kalmomi da malam yayi babi da su. Sai ya ce wa an bai'il mu'awama wa hiya bai'u as-sinin. Kuma sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ciniki na al-mu'awama. Bai'ul mu'awama suka ce wa huwa bai'us sinin, shine ciniki na as-sininu. Idan aka ce bai'us sinin, malamai suka ce shine ciniki wanda sai shekara ta yi za a biya kuɗi. Ina fata an gane. Asalin ciniki shine a yi nan take, yadan biyadin mislan bi mislin. An gane ko? Ba wai ba kuɗin ba ne, haka ɗabi'ar cinikin take, su haka suka ɗauka a al'ada. Ko yana da kuɗi ba zai biya ka ba sai shekara ta kewayo. To wannan ya ci karo da bai'u alqard, cinikin bashi. Shi cinikin bashi ba yi da shi ne ta yi. An gane ko? Kuma shi ba wai al'ada ba ce ta gudana, ganin dama ne. Amma su sun ɗauki abin ne a matsayin al'ada, ko kana so ko baka so, irin wannan cinikin daman ba a biya sai me? Sai shekara ta yi. To haka waɗansu malamai suka ce wannan shine bai usinin, da haka shi ma addinin musulunci bai yarda da shi ba ko yayi hani a kansa. To da haka waɗannan abubuwa gaba ɗaya annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana a yi su na dangin cinikayya. Kuma insha Allah za mu ji cikin hadisai dangane da abin da ya zo akan haka.
Ba da lada.
Hadisi mai lamba ta 992, hadisu Jabir bin Abdullahi radiyallahu an, hadisin Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anil mukhabarati. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana bai'ul mukhabara, wanda mun riga mun yi bayani a kansa. To sannan wal muhaqala, kuma annabi ya hana bai'ul muhaqala, shi ma mun yi bayani a kansa. Wa anil muzabana, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana bai'ul muzabanati. Wa an bai'i thamari hatta yabduwa salahuhu, kuma ya hana cinikin ‘ya'yan itace har sai sun bura, har sai sun ɗauko nuna. An gane ko? Sannan wa Allah yuba'a illa bid-dinari wad-dirhami, kuma ya hana cinikin ‘ya'yan itace sai dai a yi da kuɗi, amma ba a biya da ɗan itace irinsa ba, kamar yadda ake yi a bai'ul muzabana, a biya abin da aka siya Da nau'in abin da aka siyar. An gane ko? Yace illal araya, sai dai cinikin araya, wanda shi ma bayaninsa ya gabata. To a nan za mu ga abubuwan da hadisi ya faɗa ba dukansu ne wanda babi ya nuna ba. Babi ya yi magana akan bai'ul muzabana, bai'ul muhaqala, bai'ul mukhabara, bai'ul samarati qabla buduwi salahiha, ko? To amma bai'ul ma'mumati wa huwa bai'us sinin babu shi a cikin hadisin. Kuma hadisi ɗaya malam ya kawo tak a cikin me? A cikin babu. To a nan waɗansu daga cikin malamai suna ganin bai'us sinin, kamar yadda muka faɗa a baya, ba shi ne abin da muka fassara da shi ba. Kamar Imamul Khattabi yana cewa bai'u sinin huwa ayyabi ar-rajulu ma tuthmiruhu an-nakhlatu aw an-nakhalat bi a'yaniha sininan thalathan aw arba'an aw akthara minha. Shine mutum ya siyar da abin da itaciyar dabino ta bayar na ‘ya'ya, ko itatuwan dabino suka bayar na ‘ya'ya. An gane ko? Bi a ayaniha sininan salasa, da dabino na shekara 3, ma'ana mutum ya siyar da dabinansa na shekara 3 mai zuwa. Kana noma dabino sai ka ce na siyan maka da dabino na noman shekara 3 mai zuwa. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, domin shi ma a cikin sa akwai mai garari. Shin shekara ukun kana da garantin zaka kai? Shin kana da garantin shekara ukun naka dabinon zai yi? Kuma ka karɓi kuɗin mutane ka cinye. Kaga wannan ya zama akwai abin da ake kira da suna garari a cikinsa. To haka Imamul Khattabi ya ce wannan shine abin da ake nufi da bai'u sinin. To in ma wannan din ne dai a nan babu shi. Da haka malam bai kawo hadisinsa ba, to amma kamar yayi kiyasin sauran cinikayya ne da wannan cinikin. Irin yadda wa'ancan aka hana su, wani an hana ne saboda garari, wani an hana saboda jahala. To shi ma bai'u sinin an hana shi saboda me? Garari da kuma jahala. Domin shi duk ya haɗa biyun ma. Idan na ce na siyar maka da noma na na shekara mai zuwa, na farko shekarar ba ta yi ba, baka san me zan noma ba. Shin akwai tabbacin zan kai ko ba zan kai ba? Shin in na yi noman zai yi ko ba zai yi ba? Kaga ga garari ga kuma me? Jahala. Da haka shi yasa malam yayi kiyasin wannan ta hanyar sanya babi, duk da bai kawo nasi karara dangane da shi ba. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Musaqa, babu rajuli yakunu lahu thamara, yakunu lahu, haka ne, mamarrun ne, yakunu lahu mamarrun aw sharabun fi ha'idin aw fi nakhlin. Babu kira'il ardi, ko babun kira'ul ardi, babun da yake magana akan hayar ƙasa, hayar gona. Kalmar kira shine bai haya, an gane ko? To babun da yake magana akan hayan gona, ka san yana daga cikin mu'amaloli na manoma hatta ba da haya na gona. Wani lokaci kai ba za ka noma ba sai ka ba da haya. Wani lokaci kai kuma kana son kai nomar, ba ka da wajen noman, ba gona, sai ka haya. An gane ko? To shari'ar musulunci sai da ta magana akan hayan gona, da wanda zai haya da wanda za a hayarwa. Ina fata an gane. Ya ake hayar, kuma da me ake biyan kuɗin hayar? Shin da gonan ne ko kuma da abin da ke fitowa daga cikinta ne ko kuma da kuɗi ne? Duk insha Allah za mu ji. Sannan da yawan masu gona, idan kaga sun ce zo in baka hayar gona, to sun san ƙasar wajen ba ta da kyau ne, so suke ka je ka hore musu wajen. A nan ake wawanka nawa. San duk ɗan birnin da ya tafi ƙauye yana zumuɗin zai yi gona, to a nan ne 'yan ƙauye suke rama dukan hancin da kai ma kai musu a kasuwa. Wato Allah yana da hikima, shari'ar musulunci ba cuta ba cutarwa. Lokacin da muke magana akan cinikayya aka ce an hana ɗan binni wa ɗan ƙauye ciniki, dan me? Dan ɗan ƙauye ya mori ɗan dan ɗan binni ya mori ɗan ƙauye ko? To ashe shi ma ɗan ƙauye akwai ranar da yake morar ɗan binni, shine in ya tafi noma. A nan ake wawanka nawa. Su saboda sun tabbatar ma baka da wayo, wawa suke ce maka. Da ɗan ƙauye ya ga ɗan binni ka zo da zundume mai mota, wai kai gona za ka yi, noma za ka yi, zai ce to ga wawan nan ya zo.
To har lissafi ake, kai nawa wawanka nawa ne? Ma'ana irinsu nawa kake da su? Wani yana da wawa biyar, wani yana da wawa 10. Kai kana ganin ka kai makura wajen wayo, amma shi ganin ka yake me? Wawa. Saboda ya samu damar da zai bugi hancinka dan akan abin tabbas kai wawan ne, baka san shi ba. To da haka sau da dama idan ka je ƙauye za ka hayi gona kai noma, ƙauyawa ba su fiye baka gona mai kyau ba. Saboda ita ƙasa a ɗabi'arta in ba a noma ta ba, to ba ta goge ba. Yanzu nan filin masallacin nan da yau za mu haƙe shi mai noma, amfanin da zai bamu ba wani na a zo a gani ba ne. Amma idan aka noma shi shekara ɗaya, shekara biyu, to a nan ne amfanin zai ƙara haɓaka. Kamar rijiya ce, kana haƙa ta ruwan yana me? Yana fitowa. To haka ƙasa take. Da haka idan ɗan ƙauye yana so ya yi noma, ya san ƙasar wajen ba a noma ta ba ko an daɗe ba a noma ta, to ya san yanzu ba za ta yi masa abin da yake so ba. To sai ya ba da hayarta. Idan ya baka hayarta, kai yanzu kai zaka zo ka sha wahala. Na farko wajen haƙan ma da farko tauri ne da ita, saboda ba a saba haƙa ta ba, sai ka sha wahala. Sannan in ka zo ka zuba mata taki, taki a karan farko ƙasa shanye shi take, ba ta ba da shi. Sai ta tsotsa, ta tsotsa, sai ta tsotsa, ta daɗe tana tsotsa, sannan sai ta fara me? Amansa. To shi yasa idan yanzu a wannan shekarar ka zo ka sa wa ƙasa taki, ba za ka more ta ba. Sai wanda zai noma ta shekara mai zuwa shi zai more ta, domin takin ya riga ya shiga jikinta, ya ratsa ta. Shi yasa za ka ga wanda ya baka haya gona ka noma shekara ɗaya biyu, sai ya zo ya ce ba ni kayata. To ya yi maka wayo. Yanzu shi da ya karɓa in yayi noma ko taki ba zai sa ba, takin can naka da kasa shi zai mora. To da haka duk wannan anan ne wawanka nawa yake fitowa. Da haka wannan duk yana daga cikin abubuwan da shari'ar musulunci ta san da su kuma ta yi musu ka'idoji don kada a samu rigima a tsakanin mutane da kuma cuta da cutarwa. Dan yanzu wani da ya ji wannan karatun sai ce, a malam ashe haka ne, sai maza ya koma ƙauye a je a ta rigima da manoma da yan ƙauye wanda ya hayi gona a wajensu. To shi yasa idan ka je ƙauye, idan akwai wanda yake son ka a ƙauyawa zai gaya maka, in an baka hayar gona kaza sai ce karka karɓe ta, ko kuma sai ce maka to shikenan karɓi, amma kar ka yadda ka karɓi hayar ƙasa da shekara 5 dan ka mora. Dan ya san a shekarar farko ba za ka mora ba, a shekara ta biyu ba za ka mora ba, amma daga ta uku ta huɗu to sai ka fanshe duk wahalar da kai. To su galibi ƙauyawan sai sun bari ka sha wahalar shekara ta ɗaya ta biyu, a ta uku sai ya wubi ya zo ya ƙwace, ya gama da kai kenan. To shine sai ka ga mutum ya zuro gida a guje yana an cuce shi. Baba Buhari ya ce a tafi gona, a bashi yana zaune a binni. A'a, mai girma shugaban ƙasa tsoho da ya wuce shi manomi ne, ya sassan irin waɗannan sirrika, amma ba dole bane ya fito yana karantar da wannan, tunda ai shi ba malamin gona bane wanda zai karantar da ku. Ni ma ba malamin gonan bane, kila wani ya mamakin to ni ma aka yi na sani. Ni a ƙauye na tashi, na san irin wannan kujiba kujibar ta ƙauyawa. Sannan ni na yi noma, har yanzu kafata akwai tabban noma, har ƙwadago na yi na nomau. Muna karatu a makarantar allo, aranmu ake bayarwa ma mu je mu noma. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa a tarihin rayuwata, har yanzu in na buɗe taban na kalla yana nan ina tunawa. Wata rana wani ƙanin malaminmu ya are mu ya kai mu gonarsa. Muna tsaka da noma, kuma kakka manta fa ɗan binni ne ni, haifaffen binni. Aka kai ni ƙauye kuma na koyi noma. To wata rana, amma fa an sha wuya kan a iya, an sha wahala. To wata rana muna tsaka da noman, kawai sai hadari ya taso. Kuma daman idan aka haɗa ka noma da ɗan ƙauye, za akwai wani abu da suke cewa mun bashi kunya, ma'ana yayi ya wuce ka kai baka ƙara ɗaya ba, yayi ya wuce an bashi kunya kenan. To wannan yana motso kishin ka, kai ma bari kai ƙoƙari kai. Wani lokaci kuma in malam yana bayan ka da bulala sai ma ka kamo shi, ko kana so ko baka so. In baka yi ba gorin ma almajirai ya ishe ka, ai wani sai dai ci ba aiki. In almajirai suka saka a gaba su ne maka wannan, sai kayi kuka ka maka mutu. To da haka ana wannan hadari ya taso ana sauri, su ƙauyawa wanda sun iya a ciki aka haife su suna ta sauri. Ni garin saurin na ɗauki fatanya na sari kafata kat, wallahi sai jini ba ya fita. Amma abin da ya ce da ni ya ce zuba ƙasa, zuba ƙasa ka ci gaba.
Ba magana zance wani a kai ka asibiti kuma ba wannan, zuba ƙasa ka ci gaba. Kuma haka na zuba ƙasan na wuce, ya kai iya. To da haka wannan kenan. To sannan ko lokacin da shugaban ƙasa ya ce mu tafi gona, mun tafi, amma a guje muka dawo da ƙafafuwanmu, don mun dawo daga, mun baro ƙauyen mun dawo birni, mun sake langwabewa. Wata rana wata ƙanwata na tafi noman shinkafa, ta yi mun waya, "Kana ina?" Na ce, "Ina hanyar gona, zan tafi noman shinkafa." Ta ce, "Ka ina ma mun tafi in ga bishiyar shinkafa." Saboda ita yar binni ce, ta ɗauka shinkafa kamar mangwaro ce, bishiya take yi. Dan ita alaƙar ta da shinkafa sai dai ta ganta a faranti kawai. Da haka dai babu kira'il ardi, babin da yake bayani akan hayar gona. Hadisi mai lamba ta 993, hadisu Jabir bin Abdullahi, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce, kanat li rijalan minna fudulu aradina. Wasu daga cikinmu suna da rarar gonaki, banda wanda suke nomawa kuma suna da waɗansu gonakin da yawa. Ka san shi mutumin ƙauye yana daga cikin kadararsa me? Gona. Ko ba zai noma ba, in yaji za a siyar zai siya ya aje. Ko ba zai noma ba, in za a siyar zai siya ya aje. Kadara ce. Kamar ɗan binni ne ya siyi gidaje ko ya sayi rumfunan kasuwa. Ko ba shi zai yi kasuwancin ba, ko ba shi zai zauna ba, zai siya ya aje, ya san kimar su. To haka ɗan ƙauye yake da gona. Jabir ya ce wasu daga cikinmu, yana nufin sahabbai 'yan Madina, domin shi Jabir ɗan Madina ne, suna da fudul, ƙaruwa ko rara ko abin da ya sama da buƙata, domin shine ma'anar fadlu. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afu. Al afu bi ma'ana al fadlu, ay az-za'idu an qadari al haja. Duk abin da ya karu akan buƙatar ka to ya zama rara. An gane ko? Da aka ya ce wasu daga cikinmu suna da fudulu aradina, ƙarin gonaki, rarar gonaki, rarar ƙasa. Kalmar aradin jam'i ne na me? Ardu. Ane wa ardu jam'i irin na muzakkar salim, amma shuzuzan. An gane ko? Akan ce araduna, aradina, araduna fi halatin raf'i, aradina fi halatin nasbi awil jarri. An gane ko? Yawa, kamar sanatu ne, akan ce sinuna, sinina, kuma akan ce sanawat. An gane ko? Da haka akan ce araduna, aradina, shine Ibn Malik ya ce araduna shazza was sinuna. Jam'un araduna na ardu da sinuna na sanatu shazza, ya zo amma shuzuzan a lugar Larabci. Asali jam'un ardu shine aradi. Wannan shine jam'i alal qiyas la ala khilafi. To haka nan jam'u sanatu shine sanawat, ba sinun ko sinina ba. An gane ko? To da haka dai ce wasu daga cikinmu suna da rarar gonaki. Faƙalu, sai suka ce, nu'ajiruha bithuluthi war rubu'i, za mu rinka ba da hayar su akan a biya mu da ɗaya bisa ukun abin da aka noma ko ɗaya bisa huɗu. Ka ba da hayar gona, amma ba da kuɗi za a biya ka ba. Abin da za a biya ka shine duk abin da mai gonai wanda ya haya ya noma, to za a zo a kasa uku ka ɗau ɗaya, shi ya ɗau biyu, ko a kasa huɗu ka ɗau ɗaya, shi ya ɗau uku. Sai suka ce haka za mu rinka yi, wan nisfu, ko ma mu yi rabi da rabi. Gonar tamu ce, shi ya noma, duk abin da aka samu mu raba, ya ɗau rabi, mu ɗau rabi. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya son ya buɗe musu wannan ƙofar. In ya bar su suka fara haka, to gaba ɗaya za su zo su daina noma. Idan ɗan ƙauye ya fara ba da hayar gona, ya fara ƙin nomawa, to noma zai shiga garari, saboda ba wanda yake da jirmurin jurewa wahalar noma sama da ba ɗan ƙauye. To in ya fara gudun noma, to an shiga uku. Ɗan binni ba zai iya jurewa gona da noma irin yadda ɗan ƙauye zai iya ba, ba zai iya ba. To da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hararo wannan: idan muka bar ƙauya wannan suka fara ba da hayar gona, sai dai a ba su wani abu na abinci su ci don gudun wahalar. To in su ba su juri wahalar ba, ɗan binni ma ba zai jura ba. To kuma abinci dole kowa yana buƙata. To da haka dai a matakin farko manzo Allah ya yi wannan hasashe ko wani abu makamancin wannan, sai ya ce da su: man kanat lahu ardun, duk wanda yake da wata gona daga cikin ku, ko da rara ce, Falyazra'aha, ya noma ta da kansa dole. Aw liyamnahaha akahu, ko ya ba ɗan uwansa ya noma ba tare da ya karɓi komai ba, babu magana haya. Fa in aba, idan ɗan uwan nasa ya iya karɓa ya noma, falyumsik ardahu, shi mai gonar ya riƙe abarsa, amma kar ya ba da haya. Wannan hadisin zahirinsa a farko da ire-iren hadisai da za su biyo bayansa, an hana ba da hayar gona, amma wannan a farkon musulunci ne don gudun waccan illa. Amma daga baya manzo Allah ya ba su dama su ci gaba da hayar gona. To in ba ku manta ba, ban sani ba ko wasu daga cikin ku sun ci karo da wannan clip din. Kwanan nan an yi yayin wani clip, audio ne ake tura wa mutane, an tutturo min shi da yawa. A zargina, ban tabbatar ba, irin kiristocin nan ne 'yan bazata waɗanda ake ɗaukar su su je su koyi larabci, su zo su rinka karanta ƙur'ani ko hadisi suna canja masa ma'ana don su ruɗi musulmi, irin Mai Tatsina da danginsa. Wani kirista ne wai ke cewa, a zaton da nake yi, wai ina musulmi, ga hadisi mai lamba kaza ga lamba kaza, sai ya faɗi lambar hadisin a cikin Sahih Muslim, annabi ya hana hayar gona, ya musulmi suke hayar gona? Saboda an riga an gama da mu. Daman yanzu ba noman muke ba, duk dajujjukan namu da muke noman an je an sa bandit, an haɗa fitinar da yanzu noman ba zai yi ba. An haɗa rigimar Fulani da makiyaya, da haka noma yanzu ba zai yi ba. Wani babban mutum a garin nan yake gaya min, ya ce yana da gona ta kai hekta 250. Ba karamar gona ba ce ba, gari guda ce. Ya ce ma'aikata da suke cikin gonan nan za su kai wajen mutum 1000. Ya ce amma yanzu ya je wajen bai isa ba, ba magana a noma ba, ya je wajen bai isa ba, saboda in ka je wajen ka zama nama, kama ka za a yi. To an riga an fatattaki Fulani. Daman arzikinmu na arewa mu musulmi, musamman Hausa Fulani, noma ne da kiwo. To an gama da mu a wannan. To kuma yanzu ɗan abin da muke yagga yaunar gona kusa da gida, gidan da ake ɗan nomawa, wai ita kuma yanzu ake cewa ba maganar haya. To kaga wannan jahilci ne. Idan ka ci karo da irin waɗannan abubuwan, mai da su wajen malamai. Kamar yadda na faɗa ina nanatawa, iya larabci ba shine ilimi ba. Ilimi daban, larabci daban. Larabci yare ne kamar kowane yare, zaka iya jin kowane yare, amma wannan baya mai da kai me malami. Malami yanzu sai ka gama digiri a Hausa, Shata sai ya faɗi wata kalma a waƙarsa baka santa ba, amma Shata ba malami ba ne, kai kuma malami ne, saboda kai ilimi ne da kai, shi kuma yaren ya sani. Ina fata an gane. Shata duk da ana ce da shi dakta, amma daktansa irin na wanda ya shiga makaranta ya karatu ne? Yau dakta ne na girmamawa, honoraria ne na girmamawa ne, ba daktan karatu ba ne ba. To da haka mu gane irin wannan. Imru'ul Qaisi gwani ne wajen iya larabci, amma ba malami ba ne ba, yare ya iya. Da yawan malaman musulunci in za su fassara ayoyin Qur'ani sai su ɗauko su ce kamar yadda Imru'ul Qaisi ya ce kaza, sai su kawo baitin waƙarsa. Kamar yadda da yawa in za a yi magana akan Hausa sai a ce kamar yadda Shata ya ce, ko Na Rambaɗa ko Ɗan Ƙwairo, a kawo waƙarsu don a yi amfani da kalmar don ta daɗa fitowa Hausawa fili su fahimce ta, amma ba dan ana dogaro da su a matsayin malamai ba, dan ba malamai ba ne. Ina fata an fahimci wannan. To da haka sau da dama irin waɗannan mutanen ba saja suke yi, sun koyi larabci, ba ilimin addini ne da su ba, ba karantawa suka yi ba, shubha ce. Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitnati wa ibtiga ta'wilihi. An gane ko? Yuharrifuna alkalima an mawadhihi, yuharrifuna alkalima min ba'di mawadhihi. To da haka ya kamata mu fahimci wannan. Duk lokacin da kaga wani abu mai rikitarwa, to mai da shi zuwa ga malamai. Walau radduhu ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To da haka dai wannan shine. Da haka annabi a farko ya hana Hayar gona, amma daga baya ya halatta. Wannan shine abin da malaman musulunci suka faɗa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Hiba, babu fadlil maniha, hadisi mai lamba ta 994, hadithu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man kanat lahu ardun, duk wanda yake da gona, falyazra'aha, ya noma kayansa da kansa, aw liyamnaha akahu, ko ya ba dan uwansa ya noma kyauta ba tare da haya ba. Fa in aba, idan dan uwan ya ki karɓa, falyumsik ardahu, to shi mai gonar ya riƙe kayansa, amma kar ya bayar da ita haya. To idan mutane suka san ba maganar haya, dole za su noma kayansu, domin baka ba wani haya ba, balle ya baka abin da zaka ci abinci, kuma kai baka da hanyar samun abincin sai noman, ba dole ka fita kai ba. Wannan shine hikima. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin Kitabul Muzara'a, babu ma kana min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam yuwasi ba'dhum ba'dan fi zira'ati was samara, hadisi mai lamba ta 995, hadithu Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an, hadisin Abu Sa'id al-Khudri Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam naha anil muzabanati, ya hana cinikin muzabana, wal muhaqala, da muhaqala. Wal muzabanatu, abin da ake nufi da muzabana inji Abu Sa'id, ishtira'u thamari bis thamari, shine siyan 'ya'yan itace da wani ɗan itacen, fi ru'usin nakhali, shi wanda za a siyan yana ma jikin bishiyar ba a tsinke ba, amma shi wanda za a biya da shi, shi ya riga ya nuna gashi a ƙasa. To irin wannan ciniki annabi ya hana saboda jahala da take ciki. Sai me? Sai dai bai'ul araya, illa fil araya. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Buyu, babu bai'il muzabanati wa hiya bai'u thamari bis thamari. Hadisi mai lamba ta 996, hadisu Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, wa Rafi ibn Khadij, da Rafi dan Khadij. Khadij ina jin na faɗa ko a baya, suna ne namiji kishiyar Khadijatu. Da haka Larabawa sukan kawo namiji a sunan Khadijatu su ce da shi Khadiju, shine namijin Khadijatu, ta macen kuma me? Khadijatu, kamar Hassan da Hasanatu, Husaini da Husainatu, an gane ko? Rabi'u da Rabi'atu, an gane ko? Yawwa.
Ba da lada.
To daka Khadiju na macen Khadijatu. An Nafi'in, daga Nafi'u dan Abdullahi Ibn Umar, anna Ibn Umar, hakika Abdullahi dan Umar, kana yukuri mazari'ahu, ya kasance yana ba da hayar gonakinsa. Shiwa Abdullahi dan Umar, kaga ya nuna ashe halal ne yin da an hana, daga baya kuma fa an halatta. Ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, tun annabi yana da rai bai bar duniya ba, domin hukuncin tun annabin yana da rai ya soke shi. Wa Abi Bakrin, haka a zamanin Abubakar Abdullahi dan Umar ya ci gaba da ba da hayar gonakinsa. Wa Umar, haka a zamanin babansa Umar ya ci gaba da ba da hayar gonakinsa. Wa Uthman, haka a zamanin Uthman ya ci gaba da ba da hayar gonakinsa. Wa sadran min imarati Muawiya, da farko farkon mulkin Sayyidina Muawiya. Summa huddisa an Rafi ibn Khadij, to daga baya sai labari ya ishe wa Abdullahi dan Umar daga Rafi'u dan Khadiji cewa yana cewa annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama naha an kira'il mazari'i, annabi ya hana ba da hayar gonaki. Fa zahaba Ibn Umar ila Rafi, sai Abdullahi dan Umar ya tafi wajen Rafi'u dan Khadiji. Fa zahabtu ma'ahu, mai ruwaya Nafi'u ya ce sai muka tafi tare da shi, na raka shi domin babansa ne. Fasalahu, sai Abdullahi ya tambayi Rafi'u dan Khadij. Fa qala, sai Rafi'u ya ce, naha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam an kira'il mazari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ba da hayar gonaki. Fa qala Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce, qad alimta anna kunna nukuri mazari'ana, ai kwa kai ka san tun dama muna ba da hayar gonakinmu ala ahdi rasulillah, tun annabi yana raye, bima alal arba'i wa bi shay'in min at-tibn, da abin da yake gefen ruwa da kuma ƙaiƙayi.
Abin da ke gefen ruwa shine galibi gona in a cikinta akwai ruwa, to za ka ga a gefen ruwan shuka tana fitowa, kuma shuka gefen ruwan tafi me? Tafi kyau, saboda tafi shan ruwa ta ƙoshi. Da haka Abdullahi ɗan Umar ya ce, ai ka san tun a zamanin Annabi muna ba da hayar gona akan za mu biya da abin da ke gefen me? Ruwa. Kalmar arba'i jam'i ne na rabi'. Rabi' shine gulbi gulbi na ruwa. An gane ko? Shine rabi'. Da haka arba jam'i ne na rabi', ko arbi'a kai, arbi'a jam'i ne na rabi'. Rabi' shine gulbi na ruwa. Wa bi shay'in min at-tibn, kuma mukan ba da hayar gona akan za mu biya da ƙaiƙayi, ko za a biya mu da ƙaiƙayi idan ko harawa. Idan mutum yanzu ka bashi hayar gona sai ya shuka wake ko ya shuka gyaɗa, to za ka ce masa duk harawar da aka samu ta waken ita ce tawa, kai ka cire tsabar, amma ni harawar ce tawa. Ko duk harawar da aka samu ta waken, to ni ita ce tawa, kai ka cire tsabar wakenka. Abdullahi dan Umar ya ce, ai ka san muna yin haka tun a zamanin Annabi. To abin da malamai suka ce a nan, wannan ya nuna hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi din can ba hani ne na me? Haramci ba. Tunda har gashi sahabbai suna yi, kuma annabin yana raye a lokacin, kuma bai hana su ba. Haka da wannan ake gane idan annabi ya hana abu, sai sahabbai suka ce muna yi, kuma bai hana su ba daga baya, ya nuna hanin ba hani ne na haramci ba, hani ne na mustahabbanci ko na karhanci. In so samu ne kar a yi, ko makaruhi ne yin, amma in an yin kuma ba a aikata haramun ba. Domin inda a ce wannan abin haramun ne, to Allah ma da kansa zai saukar da Qur'ani ya ja kunne. Tunda lokacin wahayi na sauka, annabi yana raye. Da haka sau da dama sahabbai sukan kafa hujja da wannan, ko annabi bai san suna abu ba, in dai yana raye suke yi, to wannan abin ya zama mai daidai. Saboda ko annabi bai sani ba, to ai shi Allah ya sani. In abin ba daidai ba ne, Allah zai wahayi ya ce ka gaya musu su daina. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai, in ban manta ba Jabir ne, ya ce hatta a ɗakunanmu da matanmu in muka kulle ƙofa, taka tsantsan muke lokacin annabi yana raye, dan muna tsoron karmi wani abin da Ƙur'ani zai sauka ya tona mana asiri kuma ya hana. To da haka duk abin da kaga mun yi a zamanin annabi yana nan, Ƙur'ani yana sauka, ba a hana mu ba, to wannan abin Allah ya masa rijista kenan a ci gaba da yi. Shi yasa azalo, azalo shine idan mutum yana saduwa da matarsa baya son ta ɗauki ciki, lokacin da maniyinsa ya zo zuba sai ya fitar, sai ya zubar a waje. Sahabbai suna yin wannan tun annabi yana da rai. Jabir ya ce kunna na azilu wal qur'anu yanzilu, mun kasance muna azalo tun Qur'ani yana sauka. Inda a ce haramun ne, da Qur'ani ya hana mu. Law kana shay'an yunha anhu lanahana anhu alquran. Da abu ne wanda yake babu kyau, to da Qur'ani ya hana. To amma Qur'ani bai hana su ba. Haka wannan sai ya zama hujja. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Muzara'a, babu ma kana min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam yuwasi ba'dhum ba'dan fi zira'ati was samarati. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.